Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa. Insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan wata hanya mafi sauƙi kuma mafi inganci yanda za ku samu subscriber da yawa kuma za ku samu view da yawa. A wannan hanyar na fito da ita ne domin tallafawa masu ƙananan YouTube irin mu, waɗanda ba su kai su ga subscriber 1000 ba, ba su kuma samu wucin awa irin 4,000 ba. So wannan hanya tana matuƙar taimakawa gurin kaga ka samu subscriber da yawa, ka samu view da yawa, so kuma ka samu like da yawa. Da haka wannan hanya kuma tana da inganci. Kamfanin YouTube ba za su yi zargin ka na cewa ka samu subscriber ɗinka ko view ɗinka ba saman ka'ida ba. Don haka ku kasance da wannan channel Manir One TV domin samun shirye-shirye irin wa'annan. Da Allah kuma muna roƙo ga duk wanda bai danna mana subscribe, da Allah idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata kalma a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta alamun ƙararrawa zai bayyana, danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sababbin bidiyo a fara sanar da shi insha Allah. So sannan kuma bidiyon da muka saki idan ya burge ka, da Allah muna roƙo ka daure ka danna mai like, sannan ka yi wa abokanin ka share domin kowa ya gani ya karo. Da haka mun gode, mu shiga bidiyon kai. So da farko kana da buƙatar wannan application ɗin, gashi nan mai suna YT Studio, ma'ana YouTube Studio. So wannan application da shine zaka ga bayanan channel ɗinka baki ɗaya, tun daga subscriber ɗinka har watch time ɗinka da komai da komai, da bidiyon kan da kasa da kuma view ɗin da aka yi ma da like ɗin da aka yi ma, gaba ɗaya zaka gan su a cikin wannan application. So kana zuwa, idan kana da shi zaka yi amfani da shi, idan baka da shi kai tsaye ka je Play Store ka rubuta YouTube Studio, kai tsaye za a baka shi kai install ɗin shi. So kana yin install ɗin shi, kai tsaye za ka zo ka taɓa application ɗin kamar haka. So kana taɓa shi zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, za ka ga bayanan mu nan baki ɗaya. Za ku ga subscriber ɗin mu ga sunan da komai da komai, duka bayanai da bidiyon da muka sa da views ɗin da muka samu da like da comment, duka ga sunan za ka gani baki ɗaya. So kamar yadda kuke gani, nan ne za ka yi aikin da za ka yi insha Allah. So da farko kai tsaye za ka zo ka taɓa ga wani wuri na inda aka rubuta dashboard, sai ka taɓa shi. So kana taɓa nan waɗannan ɗigo-ɗigo guda uku ga sunan, layi layi guda uku, kana taɓa su kai tsaye zai buɗe ma wannan fuskar. Yana buɗe ma wannan fuskar, za ka ga waɗannan rubututukan kamar haka. Za ka ga dashboard, za ka ga videos, za ka playlist, to za ka ga comment, duka dai ga sunan. So kana zuwa kai tsaye sai ka taɓa kan videos ɗin nan. So kana taɓa kan videos ɗin nan, za ka ɗan jira ya buɗe maka. So yana buɗe ma fuska kamar haka, kai tsaye zaka ga duk bidiyokan da ka taɓa sawa ga sunan baki ɗaya, kana gani duka ga sunan. Zaka zo ƙasa, zaka zo ƙasa, duka zaka ga bidiyokan ka ga sunan baki ɗaya. So kana zuwa kan bidiyon da kake so ka ya samu view ko kuma kake abu nan, kai tsaye zaka zo ka taɓa kan bidiyon. So kamar misali wannan, mu bari mu taba wannan, gashi nan wanda aka rubuta "Ya kamata ka kalli wannan bidiyo". So sai mu taba shi haka. So muna taba shi kai tsaye zai ɗan processing, zai buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, zaka zo nan sama ga ɗan alamun fensin nan, sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zaka ga ɗan processing ya buɗe ma wata fuska kamar haka. So yana buɗe ma fuska kamar haka, zaka ga nan misali ga hanan title ɗin mu shine abin da aka rubuta "Ya kamata ka kalli wannan bidiyon ka sha mamaki". So wannan bidiyo kaga gashi nan shine, kuma za mu yi editing ne, za mu sa abin nan. So sai nan wuri na biyu zaka ga nan alamun description ne namu, sai mu taba shi. Zaka ga sunan abun ga description din mu, ga sunan star menene, ga sunan dai wai hashtag din mu, duka ga sunan baki ɗaya. So idan muna da waɗanda za mu ƙara sai mu ƙara, idan ba mu da waɗanda za mu ƙara sai mu bar su haka. Kai tsaye sai mu zo nan. Muna zuwa nan ƙasa, gashi nan ga wurin alamun adding tag ɗin nan, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi nan Hausa, a rubuta Hausa. So muna taɓa shi zai ba mu dama mu ƙara rubutu. Kamar yadda kuka sani can baya, idan kun je uploading ɗin bidiyo za ku ga bakin misali kalima 100 ne, misali bakin baki 100, ba za su baka dama ka ƙara ba. Idan ka cika da yawa za ka ga bidiyon ya yi cancel, ba zai hau ba. So daga nan sai ka dawo nan ka yi editing ɗin shi. Kana editing ɗin shi sai ka zo ka sa duk wata kalima da ka san ana yawan nema a YouTube. So wannan kuma ba wanda ake gani ba ne, wannan za ka yi shi ne duk wata kalma da ka sani ana nema a YouTube. Misali kamar ga Hausa na mu rubuta, sai mu zo mu danna misali kamar haka, sai mu zo mu rubuta Izzar So misali. Muna rubuta Izzar So kamar haka, sai mu taɓa comma. Muna taɓa comma, kai tsaye zaka ga gashi na ya hau, baka da wata matsala. Kai tsaye sai ka zo ka rubuta wata kalma, kalmomi da yawa waɗanda kasancewa lallai a YouTube ana yawan searching ɗinsu, ana yawan neman su, su ne zaka rubuta. Misali kamar haka, sai mu zo mu rubuta wata kalma misali kamar haka, Kannywood. Misali muna rubuta kamar haka, kai tsaye sai mu zo mu taɓa comma. Muna taɓa comma, shi ma gashi na ya hau, sai mu zo mu ƙara mu rubuta Hausa film.
So muna rubuta haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa comma. Muna taɓa comma, za ka shi ma gashi na ya hau. Duk wata kalma da ka sani ana nema a YouTube, ka rubuta ta, domin da an rubuta ta an nemo wannan bidiyo, kai tsaye ana shiga wannan bidiyon za a ga bidiyon ka kasan wannan bidiyo kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Wannan za ta ba da damar idan mai kallo ya ga sunan abin da kasa, in ya burge shi, kai tsaye zai shiga ya kalla. Idan kuma bidiyon ka ya burge shi, ba abin da zai hana shi ya maka subscribe, sannan kuma zai maka like, sannan kuma zai ga channel ɗinka tana kawo abubuwa waɗanda suke burge shi, don haka ya danna maka subscribe, ya danna maka ƙararrawa. Ka ga nan ba tare da wata matsala ba ka kama samun subscriber suna shigo ka ba tare da wata matsala ba. Don haka wannan shawara da zan baka, duk lokacin da ka ɗora bidiyo, ka zo nan ka sa wannan alamun sunayen ɗin. Kana sa su kamar haka yadda muka sa su, za ka iya sa ko nawa kake so, ga su nan ba su da adadi. Kuma sannan duk wata kalma da aka nema mai makamanciya da wannan, kai tsaye da an sa bidiyon an kalli bidiyon, za su nuna bidiyon ka kasan wannan. So da yawa kaga mutane suna kallon bidiyo, idan sun ga bidiyon da ya biyo bayan wannan bidiyo, zaka ga idan ya burge su ko sunan da aka sa ya burge, za su tsaya su kalle shi. So suna kallon shi, daga nan ka karu da su, ka samu views, ka samu like, suna za su danna maka like. Sannan kuma idan har abun ya burge su, bugu da ƙari wasu suna iya maka share. Da haka kana gama sa wa'annan, baka da matsala. Sai ka zo nan ga alamun saving nan. So kana zuwa kan saving sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zai yi saving. Yana gama saving, zaka ga waɗannan kalmomi sun riga sun tsaya. Duk lokacin da aka yi searching din bidiyo mai kama da wannan kalmomi, ana danna wannan bidiyon, ana kallon shi kai tsaye, mu kuma YouTube zai kawo bidiyon mu kasan bidiyo wannan bidiyon da aka yi searching ake kallo. Don haka kaga wannan tana ƙara muna ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa an yi muna subscribe da view da kuma like da share. Don haka wannan hanyar tana da matukar muhimmanci. Idan har kai mamallakin channel ne, ya kamata ka bi wannan hanyar domin ka samu subscriber da yawa. Sannan kuma idan wannan bidiyon ya burge ku, ku nuna mana alamu domin mu kawo muku bidiyon da yake gaban shi wanda zaka iya samun subscriber kwara 50 a rana ba tare da wata matsala ba. Zaka bi wasu hanyoyi ne, zaka yi dubaru, kuma zaka samu wannan subscriber, kuma YouTube ba zai yi zargin ka cewa ka samu subscriber ta hanyar da bata dace ba. Don haka sai mun gane ku. Kasance da wannan channel Manar One TV domin samun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Don haka mun gode da gudunmuwar da kuke bamu, sai kuma mun sake haɗuwa.